أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake shigowa a Salafi Islamic Medicine Center. Kamar yadda ainihin muka yi alkawari, a duk sa'an da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ara mana numfashi, za mu rinka ainihin shigowa a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, mu rinka kawo muku abubuwan da za ku iya ainihin wato samun amfaninsa a zamantakewanku na yau da kullum. Idan ba mu manta ba, a baya mun yi bayanai akan magunguna daban-daban, kama ga abubuwan da suka shafi magunguna na iskokai da kuma wanda ya shafi wato mayuka na shafawa, man Vaseline, skin lightening cream, wato man shafawa na gyara jiki. Sannan mun yi bayani akan sabulu wato na wanka. Sannan mun yi bayani akan shea butter, wato shea butter cream. Duk mun yi bayanansu kamar yadda muke da su a wannan cibiyar tamu mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center. Yau insha Allahu wannan cibiya mun tanadi wato wasu mayuka guda biyu domin maza masu saurin inzali, wato premature ejaculation. Yau za mu yi la'akari da wannan matsala, kasancewa a baya mun yi bayanai irin wannan, mun ba da magunguna da ainihin aka yi amfani da shi. Alhamdulillahi, waɗanda suka yi amfani da shi suka yi mana bayani ko magana a WhatsApp su yi godiya. Wasu kuma ga baki ɗaya ba su ma san an yi ba. To sai zanto sukan tuntube mu ta WhatsApp, wani mai kira kai tsaye yana bukatan a yi masa bayani akan maganin da ke zai taimaka masa a wurin saurin inzali. Kasancewa ba mu da lokaci na amsa tambayoyi a koda yaushe, musamman ma akan kira kai tsaye, ba mu cika ɗaukan waya ba. Zaka mukan ba da haƙuri kamar yadda koda yaushe muka yi bayani. Idan kana da bayani, idan kina da magana, ɗauki number WhatsApp ki yi magana a WhatsApp, zai fi mana sauƙi. Idan muka hau WhatsApp muka duba sakonki, idan ta gaggawa ce za mu yi bayani ta gaggawa. Idan muka ga bayanin taki tana bukatan ƙarin bincike, saboda ba komai ne dan adam za a ce ya sani ba, kamar da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Babu abin da aka baku na ilimi face dan kaɗan. Daga duk abin da ka sani, wani ya zarce wannan matsayi din. Haka ilimi yake. Da haka a koda yaushe mukan bai wa jama'a haƙuri irin wannan idan amsansu ba su same ta akan lokaci ba. Wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center a nan Lagos muke. A koda yaushe muka yi bayani. Sannan wannan cibiya mun fitar da mai daban-daban. Sannan kamar yadda kullum mukan yi bayani, ƙofar mu a buɗe take ga waɗanda suke bukatan kasuwanci da mu. Akwai wacce take da ainihin ƙaramin jari, akwai wanda yake da ƙaramin jari. Wannan cibiyar kada ku doke ta babbar cibiya ce, karama ce ita ma, daidai da ku. Idan kuna buƙata akan abin da kuke buƙata, man shafawa ne na gyaran jiki, sabulu ne na gyaran nono ne, duk ire-iren wa'annan, alhamdulillah, wannan cibiya mun tanade su a kasa. Za mu iya baku su akan sari. Duk abin da ke buƙata za mu baki shi akan sari. Idan kina son mu fitar miki da mai irin wanda kike so, iyaka doki wayan number wayan mu kamar yadda zaki gan shi akan screen, sai ki mana magana ta WhatsApp. A koda yaushe muka yi bayani a wata WhatsApp ko Telegram, saboda yawanci ɗaukan waya takan ba mu wahala.
Wasu mukan ɗauka, wasu kuma tana da ainihin wahala. Rashin ɗauka din, wasu za su ɗauka kamar wato wulakanci ko kuma ba ainihin wato kyautata musu ba, wanda a kodayaushe mukan ba da wannan uzuri din cewa a yi haƙuri. Idan kika kira ba mu ɗauka ba, ki ɗauki namban da za ki gashi akan screen din ki yi mana magana ta WhatsApp. Nambobi guda biyu muke amfani da su a WhatsApp. Kamar yadda muka yi bayani, za mu yi ba da magani akan abin da ya shafi wato sur'atul kadhf, wato shine saurin inzali, wanda ainihin Bature kuma yake kira premature ejaculation. Wancan mun yi bayani akan abin da ya shafi bagaruwa ko gabaruwa kamar yadda wasu suke fada. Yau za mu kawo wasu mayuka guda biyu kamar da muka yi bayani, insha Allah. Don magance wannan matsalar ta ainihin saurin inzali, wato premature ejaculation, sai ku samu abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu kacal za a bukaci. Ga su kamar haka. Na farko, za ka samu wato man zaitun, man zaitun mai kyau mara haɗi. Idan da hali ka saya sealing one, ka samu ainihin wanda yake a gwangwani yake ko a roba wanda yake silinsa aka yi na waje. Kada ka saya irin ta naira 50 ko naira 10 ko naira 20 da sauransu. Yawanci ba masu kyau ba ne. Daka mukan yi gargaɗi irin wannan. Wani sai je ya amfani da magani sai ga bai ga ainihin tasirin wannan magani ba. Karshe sai ya ce, mun yi amfani ba mu ga sakamako ba. Laifin daga wurinku ne. Kana son abu mai kyau, amma ba za ka iya kashe masa kuɗi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka a kiyaye irin wannan. Kamar na yi bayani, za a samu man zaitun mai kyau. Na biyu, man Vaseline. Wani zai mamaki ce, man Vaseline? Kwarai kuwa. Man Vaseline yana da matukan tasiri a wurin magance matsalar ainihin wato sur'atul kadhf ko kuma ainihin premature ejaculation. Yana da matuƙar tasiri. Alhamdulillah, wannan cibiya mai albarka muna da Vaseline Islamically. Idan kana bukatan Vaseline ingantacce mai kyau wanda baya ainihin lalata fata, ka tuntubi wannan cibiya mai albarka. Ko kuma duk wani Vaseline da ka samu matuƙar mai kyau ne, babu laifi ka gwada shi. Ka gwada wannan Vaseline din. To, wa'annan mayuka guda biyu za a ainihin same su, wato man Vaseline da kuma ainihin man zaitun, da man zaitun. Da farko za ka dibi man Vaseline din, za ka ɗebo kaɗan, ka sanya shi a cikin wani kwano, ƙaramin kwano haka, sai a zuba man zaitun a ciki. Wato idan ka ɗebo Vaseline din, ka samu ƙaramin kwano ka zuba a ciki, ko roba. Sa'an nan ka ɗebo zaitun daidai wanda zai daidai da wannan ainihin wato Vaseline din, ya daidai da shi, kar ya ainihin ya fi zaitun wato Vaseline din yawa. Sai ka juya shi sosai, ka juya, ka cakuda shi, ka juya sosai, ka tabbatar da Vaseline din da zaitun gabaki ɗaya sun ainihin haɗe su gaba ɗaya sun zama ɗaya. Daga nan ka gama ainihin samun maganin da zai taimaka maka a wurin sur'atu inzal ko kuma ainihin saurin inzali, kamar yadda wasu suke cewa saurin kawowa. Yadda za yi amfani da shi: a lokacin da za ka kwanta, saura minti 15 kamin ka kwanta ka yi barci, sai ka ɗauko manka Wannan haɗi din sai ka ɗauko shi, sai ka shafa a saman ainihin gabanka, ka shafe shi ga baki ɗaya, ka shafe shi haka yadda ka ganna shafawa din, haka za ka shafe shi. Kada ka shafe shi ta baya, ta gaba haka za ka shafe shi. Da fata mun kiyaye da kyau, haka za ka shafe shi, ka yi masaji dinsa gwargwadon yadda ainihin za ka iya, amma kada ka yadda ka yi inzali. Sai ka kwanta da shi kullum, ka rinka ainihin yin haka din. Insha Allah wannan mai din da kake shafa yake shiga jikinka zai tasiri a wurin taimaka maka a wurin saurin inzali gabaki ɗaya, sai za ka daina amfani da magani gaba ɗaya. Ga waɗanda ba za su iya amfani da shi a kullum ba, akwai wani idan ka ce da shi kullum ya yi, yana buƙatar lafiya amma bai da lokacin neman lafiyan kansa. To a lokacin da ka zo ka kusanci iyalinka, a wannan lokacin saura minti 15 ka kusance ta, sai ka shafa wannan mai din. Ke da kike saurara ta, idan mijinki bai da wannan dabara din, ba zai iya yi ba, kuma kina da matsala da shi, sai ki taimaka masa wurin hada masa wannan magani din ki bashi. Ki nuna masa yadda zai rinka yi, ko kuma ki taimaka masa a wurin yinsa. Kada ki ji kunya, kamar yadda muke fito muke ainihin muku bayani. Taimakawa juna ne, taimakawa juna ne domin gyara ainihin zamantakewan aurenmu. Don haka sai a hada, ya shafa, sai ka shafa sauran minti 15 da saduwa din, ko ka kusance ta din, ko minti 10 ko minti 30, sai ka yi abinka ka ci gaba da ainihin harkokinka. Kamin ka zo kusa da iyalinka, wannan man ya riga ya ratsa jikinka. To ina mai tabbatar maka da izinin Allah za ka sha mamaki, sai ka sha mamaki. Muna da matakai daban-daban daban akan matsalar wato maganin saurin inzali. Wannan mataki na biyu kenan da muka kawo muku, wanda mun yi mataki na ɗaya a baya. Gargadi, idan kana son ka yi nasara, idan ka yi amfani da wannan maganin, kana son ka tabbatar cewa ka ga sakamako, ka ga natija a lokacin da kake amfani da wannan magani, to ko lallai akwai abubuwan da ya kamata ka nisance su ko ka magance su kamin wannan magani din. Na farko, ka nisanci kayan sanyi, kan ruwan sanyi mai kankara misali, ko ruwan sanyi wanda in ka sha zaka riƙa jinsa a ka, kana sha zaka ji lalle wannan wato wannan ruwan sanyinsa ya kai sanyi, ko drinks mai sanyi, ko da mara sanyi ne, ka nisance shi. Ka nisanci wannan abubuwa din, kayan sanyi din. Sannan ka nisanci kwanciya a cikin AC, ka nisance shi. AC sanyi ne wanda zaka ya fi kowane kaya, wato abubuwan da ke ba da sanyi ko iska a ji daɗin bacci, babu wanda ya kai AC, kuma babu wanda ya kai shi ini, babu abin da ya kai shi kuma illa. Idan ka kunna AC ka kaɗan, ka kashe, ka ci gaba da amfani da ainihin wato fanka. Ba kwa gani talakawa mun fi lafiya sama da ainihin yawancin masu arziki? Za ka kwanta cikin AC ka rinka jin jikinka ya sumul sumul, ya kyau, ya gyara maka jiki. Amma shekaru bayan shekaru, wallahi sai ka rena kanka. Da haka a kodayaushe mukan yi gargaɗi akan wannan. In ma kana so ka yi amfani da AC, yi amfani da shi, ka kunna shi a lokacin da kake buƙata, minti 10, minti 15, awa 1, sai ka kashe kayanka. Kada ka yi bacci da shi, sai ka kunna fanka. Amma idan ka bari ya zanto gida AC, daki AC, mota AC, komai AC, to kana amfani da magani, sanyin da ke jikinka na AC din sai ya hana ainihin, sai ya hana ka ƙarfi.
Ruwan sanyin da kake sha sai maka illa. Kana shan magani, a ce ka sha maganin kaza, maganin ƙarfin maza, ka sha maganin saurin kaza, an baka su ba sa aiki. Matsalan daga ina ne? Huwa min indi anfusikum, daga gare ku ne. Matakan da ake kaucewa wannan, wato ake bi domin kaucewa samun wannan matsala din, to a cikinsa ku gabaki ɗaya kuka zakkewa. Kayan sanyi kamar da dai bayani, kwance a cikin AC, da duk abin da ya shafi kayan zaƙi, misali irin su Fanta, misali irin su Coca-Cola, Mirinda da sauransu. Babu laifi irin su Maltina, wannan baya shi da ainihin illa, balma ana magani da shi. Akwai amfanin Maltina ga maza, akwai amfanin Maltina ga mata, wanda za mu yi bayani a nan gaba. Wa'annan ba su da illa, suna taimakawa. Amma Fanta, Pepsi da sauransu na wanda muke sha a yanzu, babu komai a ciki face ainihin cuta da cutarwa. Ba ma ganin Fanta ko irin wa'annan abubuwar a shekarun baya, taste dinsu, zaƙinsu ya bambanta da na yau. Haka mu nisance su. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawo muku a yau. Sannan muna muku albishir cewa wannan cibiya mai albarka mun fitar da ainihin man shafawa wanda muka sanya wa suna Turmeric and Arabs Shea Butter Cream. Turmeric and Arabs Shea Butter Cream, kamar yadda kuka gani gashi. Wannan cibiya mai albarka muka fitar da shi bayan a baya mun fitar muku da ainihin wato sabulu na ainihin na turmeric din, Turmeric Lightening Herbal Cream. To yanzu gashi mun fitar da ainihin wato man shafawansa, Turmeric and Arabs ainihin Shea Butter Cream, wanda muna da bayan wannan mai din muna da wata kala kuma daban wanda yake shea butter cream ne musamman, shi daban yake. Muna da shi ga masu bukatan wato shea butter cream tamu wanda ainihin wato sunan mu yake kai a Salafi Islamic Medicine Center, suna iya tuntuɓar mu. Waɗanda ba sa bukatan sunan mu, iyaka mu fitar musu na nasu, su su manna ainihin sticker ɗinsu su kira mu. Waɗanda suke bukatan wannan mai wato na shafawa, yana gyara jiki ƙwarai da gaske, yana taimakawa jiki. Na farko, kamar da muka rubuta da Turanci, brightening skin, sannan clear and glowing skin, fight acne, fight scars and spots da sauransu da sauransu. Yana yi, yana taimaka ƙwarai da gaske. Duk wasu cututtuka na fata, kurajen fuska da sauransu, yana taimakawa a wurin magance su. Sannan yana sa fata ya yi ainihin tsumul-tsumul, fatan bai canjawa, amma hasken fatan zai bayyana, kalanki zai sheƙi ba tare da ya canja miki kala ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu kawo muku a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.